Muna hana cewa kar a sha ruwan sanyi ƙarara, mai sanyi ƙarara da buɗe baki. Ya kamata ruwa ko ruwan daidai irin ɗumi na ɗaki ko kuma irin na famfo ko kuma sanyi-sanyi, amma ba ruwan sanyi ƙarara ba.
Maimuna Bello, ƙwararre a ɓangaren abinci, akwai waɗanda za ki ga lafiyar su lau, ba su da wani ciwo dama da yake taso musu, amma kawai dai su dai azumi yana ba su wahala. To idan za ki ba su shawara, wani irin abinci ya kamata su ci a lokacin sahur yadda za su kai azumin nan ba tare da sun sha wahalar ƙishin ruwa ba ko kuma yunwa?
Eh to, gaskiya shawarar abincin da muke badawa shine dai abincin da na faɗa mai nauyi. Idan mutum zai iya, misalin tuwon shinkafa. Kaga shi tuwo swallow ne kuma ya fi sauƙin tafiya, musamman lokaci na sahur, tunda tashin ka kawai za ka yi daga bacci ba. To a ci tuwo, ko tuwon shinkafa, ko tuwon gero, ko tuwon dawa, ko kuma a sami shinkafa haka. Ba a so a ci ganye lokacin sahur. In ka ce za ka ci ganye ka yi sahur da shi, zai iya ɓata maka ciki kuma ba lallai ya riƙe ka ba, tunda abu ne wanda zai narke a jikinka a lokaci ƙalilan. So muna ba su shawara su dai ci abinci mai nauyi.
Haka. To ya batun maganar wurin buɗe baki fa, wannan irin abinci ya kamata mutum ya yi buɗe baki da shi yadda ba kuma zai zama masa matsala ba?
Eh to, lokacin buɗe baki abincin da ya abin da ya kamata ka fara buɗe baki da shi, ka samu ruwa mai ɗan ɗumi ka sha, ba wai mai zafi ba, ba kuma ruwa mai sanyi ƙarara ba. Sannan a samu a kayan marmarin nan da muke da su, misali kankana, dabino, abarba, gwanda, ka samu ka sha. Bayan wannan kuma sai ka ɗan samu ɗan abu mai ɗan ruwa-ruwa, kamar misali kunu haka, kunun gyaɗa ɗin nan, ko wani ɗan salad haka a samu a ci, ɗan su kwaɗon zogale.
In an zo cin abincin nan, za a ci su ne gabaki ɗaya a lokaci guda, ta lissafo abinci daban-daban, ko kuwa za a ɗan ba da wasu taƙi haka, irin wasu mintuna haka bayan kaza ai kaza?
Na'am. Na'am. Sai an bi daki-daki kaɗan a hankali. Wanda ya azumi kamar kusan a ce wanda aka yi ma operation ne, aka yi ma aiki a ciki. Za mu lura cewa in aka yi maka aiki, za ka ga in za ka fara cin abinci a hankali ake fara da abu mai ruwa-ruwa, mai ɗumi-ɗumi wanda ake farawa. Kazalika haka lokacin azumi. In aka zo buɗe baki, shari'a ta ce mu fara da dabino ko wani abin itace, sai ko kuma ruwa in babu wannan. To haka ake bi. Ruwan ma ba wai na sanyi ƙarara ba, duk ƙishin da kake ji, kar ka je ka ce wai za ka ɗauko ruwan sanyi ƙarara ka ce za ka sha. A'a, ruwa masu ɗumi-ɗumi daidai gwargwado, ko fannin shayi ko kunu. A wannan lokaci ka ɗan fara da shi, ka ɗan buɗe ciki da shi, sai a ɗan ci waƴansu abubuwa na da ake cewa kayan marmari, wanda irin ‘ya'yan itace da wannan abu tea ko kunu haka. In ka sha ka ɗan huta ya tsagaita, za ka iya sallan isha da shi. Bayan shi kuma sai ka zo ka ci abinci, abinci wanda ake cewa mai nauyi ɗin da za ka ci. To bayan za ka ci daidai gwargwado, to kana ci kuma kana shan ruwa, kana ci kana shan ruwa, har ya kai ga lokacin da za ka kwanta. Kafin sahur kuma ka shi ma ka buɗe a haka nan ka juya, ana da shan ruwa, ana ɗan cin abubuwan da zai riƙe ciki. Yawanci rukunin abubuwan da ake cewa protein ya fi daɗewa a jikin mutum yana aiki, ba a galabaita ba.
Idan muka koma wuraren Malama Maimuna Bello, kamar akwai waɗanda za ki ga a wannan lokaci ko dai saboda zaɓi na rayuwarsu sun ɗauka sun yanke wa kansu hukunci cewa su ba za su ci abinci a lokacin sahur ba, ko kuma fargabar in sun ci abin yana ba su wahala, ko kuma ma jarumta su ga nuna cewa irin aini ina da jarumtar da ko ban yi sahur ba zan zauna lafiya in ci abinci na ba da wata matsala ba. To dukkan waɗannan mutane in kin kalle su a ɓangaren ku na harkar abinci, akwai wani abinci ko wani sinadari da idan mutane suka ci zai maye gurbin abincin da ya kamata su ci a lokacin sahur wanda ba su ci ba?
Eh to, gaskiya ana samun irin wa'annan mutanen, kuma ni duk lokacin da na haɗu da irin wannan mutanen zan ce wai wasu za su ce maka a'a, su in suka yi sahur suna shan wahala, a'a, su in suka yi sahur suna irin magwas da menene. Wasu ma kuma zaka samu masu larurar ulcer ne suke da irin wannan zaɓi. To amma ni a duk lokaci ina ce musu, to ku dinga cin dabino mana. Dabino nan da muke gani akwai sinadarai da yawa a ciki kuma yana riƙe ciki. Na ce zan ce ku ci dabino ku sha ruwa, amma bai kamata a ce mutum ya ci abinci tun misalin 11n dare ko 10n dare ya kwanta bai ci komai ba, kuma ya tashi ya ƙara wucewa da azumi sai lokacin da aka yi buɗe baki awa kusan 15 ko 16. Gaskiya wannan ba abu ba ne mai kyau. Ya kamata mutum ko da ba zai yi sahur ba, ba zai ci abinci mai nauyi ba, yana ganin abinci mai nauyi yana damunsa, to ya samu dai ko dabino nan Ka samu a ce ka samu ƙwayar dabino ko da guda 5, guda 10 ka ci, ka sha ruwa kuma sai ka kwanta. To wannan gaskiya zai taimaka maka matuƙa.
To ta ɓangaren magwat fa da kika yi magana, ko kuma kumburin ciki idan mutum ya ci ya yi sahur haka wanda suke ƙorafi.
To Yawanci zaka ga shi dabino gaskiya ba shi da wannan illa ɗin. Zaka ba abu ba ne mai maiƙo, ba abu ba ne wanda yake da misali tsami ko wani abu wanda zaka ce ya dame ka ya sa ka a wannan magwas ɗin. Gaskiya zaka ga dabino ba shi da shi. Shi sa na fi ce musu da Allah ku dinga cin dabino, ku daina cewa wai ku ba kwa iya sahur. Ba zai yiwu a ce sahur ɗin a addinance ma yana da wani tanadi da aka yi, tunda aka ce a tashi a yi sahur, ana faɗa ma ɗimbin ladarsa da malamai suna faɗa. To bai kamata mutum ya ce wani ya nuna wani ko shi gwarzo ne, ko wasu ma kamar suna ganin abin burgewa ne a ce ai ni bana sahur, ai ni bana sahur.
A wannan lokaci na buɗe baki zaka ga yanayin cin abinci na mutane yana sauyawa. Saboda wahalar da aka sha ba a ci abinci ba wurin awa 12 ko makamancin haka, wasu suna cewa sai ka ga sun narke cikinsu da abinci kamar yadda muka yi magana, sun take cikin yadda watakila ko da ma za su je su yi sallar tarawih za ka ga bai yiwuwa, za a samu matsala sai a yi amai. Shin irin haka a likitance yana da wata illa?
Cin abinci takewa da wuri yana da illa, yana da illa sosai, illoli daban-daban wanda za ka cunkushe ma jikinka, kuma irin jikinka akwai inda yake sarrafa abu. Kaman ka tada mashin ne lokaci ɗaya ka ce kana son ya fara irin gudu, ka cunkusa mishi mai yayi yawa. To in kai cunkoso yana kawo matsalan da komai ka takura shi bai warware ba, balantana ya fara sarrafa shi, sannan ya fara sakewa yana bin 'yan hanji har yayi. To cunkoso ɗin nan zai sa har irin abin numfashin ka ma yana takura, sai ga mutum bai samun isasshen lafiya. Sannan kuma akwai wanda ake abin da muke SDA, in mutum ya ci abinci ya ƙoshi, akwai wani lokaci za ka kana ma jin bacci, jikinka ya saki. To cunkusawan nan zai zubo da wannan raunin a jikinka, sai ka ji kasala, ka ji ka kasa tashi. To kuma za ka so ka ga ka kwanta, na ɗaya ka ga ibadan da kake so ka yi ya kau. To na biyu kuma sai ga ka kwanta ɗin, sai ga amma kuma cika cikin da kai bai bari ka samu hutawa ba. Baccin ba zai yiwu ba, abubuwan sun yamutse, saboda jikinka a lokacin yana neman, cikinka na neman ya warware inda zai sarrafa abubuwan su wuce. To wannan raunin sai ga ya tsananta, mutum ya takuru, daga kuma irin wannan cikawa ɗin ka kwanta shi ke kawo matsala na ciki wanda za ka ana samun matsala. Sai ga in ya tsananta har tumbuɗowa amai ake yi, daga nan kuma abu ya lalace, sai ga wataƙila sai an je ga asibiti.
Kamar a likitance waɗanne irin wani irin tsanani ciwo zai yi da zai kai ga ku likitoci za ku ba shawara ya kamata ya jingina azumi, bai kamata ya azumi ba?
To a gaskiya saboda lokaci likitoci na shiga rintsi a irin waɗannan yanayi, saboda akwai tsautsayin cewa kan mutum ya saɓa shari'a ya yanke hukunci akan wannan zai azumi ko kan wannan ya azumi. Ana duba mutum ne, ba a dangana shi da ciwo tsayayye a ce in kana da ciwo kaza kar kai azumi. A'a, ya danganta da tsanancin da likita ya gani da ya duba ka a jiki. Kamar da muke faɗan nan mai ulcer, mai gyambon ciki, akwai gyambon cikin da wataƙila ba ya tasiri ba ne. So likita zai ba da shawarar a dinga kamar yanayin abincin da aka faɗi da kuma ya dinga ɗan shan magani kafin ma lokacin azumi. Sannan kuma zai iya samun sauƙi sosai kafin azumi, sannan za a ringa gwada azumi. Yawanci to kuma cututtukan da za a ce a bari shine mutum ya galabaita, ya galabaita sosai, ciwo kuma gashi ana cikin magani. To ana bari tukuna mutum ya samu sauƙi, ba lallai a ce an yanke hukunci kar kai azumi ba, a'a za a ringa dubawa. Akwai cututtuka wanda mutum na jiki gaba ɗaya wanda ba kaman sauƙi, to wannan zai likita ya duba ya ce to gara kar kai azumi. Kamar yanzu tsofaffi da suke zuwa, akwai tsofaffi da suke dagewa sai sun yi azumi, jikinsu kuma yayi rauni, to a wannan lokaci likita yana lallaɓawa ya ce to za su iya dakatarwa, in suka nace za su yi sai a ce to a dinga tsallake, kuma suna kula da shan ruwa, saboda tsofaffi yawanci raunin da suke yi sai ga sun ɗauka sun sha ruwa isasshe amma bai isa. To irin kamar su ne za a ga an ce a yi haka nan.